أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi ya daidai da 1 ga watan April na shekara ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, wanda muka kasance a ƙarƙashin suratu Al-Qasas. A yau bi iznillahi za mu tashi kan aya ta 56 a cikin wannan sura ta Al-Qasas. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya agaza mana, ya tallafa mana wajen karanta daidai da bayanin daidai. Ina malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce, Bismillahir rahmanir rahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah madaukakin sarki ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innaka, lalle kai ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, la tahdi man ahbabta, baka iya shiryatar da wanda ka so, ma'ana wanda ka so shi da shiriya, to ba za ka iya shiryatar da shi ba. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah subhanahu wata'ala shi yake shiryatar da wanda ya so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, Allah subhanahu wata'ala kuma shine mafi sani ga shiryayyu din, shine mafi sanin bayinsa waɗanda suke shiryayyu da kuma waɗanda za su karɓi shiriya kafin ƙarshen rayuwarsu ta zo. Saboda ashe kenan ita shiriya babu wanda yake da iko da ita in ba Allah ba. Kamar gaibi ne, ba wanda ya san gaibi sai Allah. To ita ma shiriya haka take, ba wanda yake da iko da ita in ba Allah subhanahu wataala ba. Saboda duk sanka da mutum, duk sanka da ya shiriya ya zama musulmi, ko kuma musulmin ne kana so ya shirya ya zama mutumin kirki, mutumin arziki, sakamakon wata ta'ada da yake wacce take ba ta arziki ba, to babu yadda ka iya sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya shiryatar da shi. Saboda sai dai kai ta addu'a, kai ta yi masa wa'azi, kai ta masa nasiha, kai ta masa faɗakarwa akan ya samu shiriya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya kenan kamar tana hadisin manzo Allah sallallahu yana fassara ta kenan, da manzo Allah sallallahu yake cewa a cikin alhadithul qudusi, yake cewa Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun illa mastahdaituhu, ko duk illa man hadaitu, dukkanin ku batattu ne sai wanda na shiryatar da shi. Allah ya ce, fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya ta sai in shiryatar da ku. To kaga ashe kenan wannan hadisin ya ƙara tabbatar mana da cewa shiriya din ta Allah ce. Ko ni ko kai ko waye a duniya, manzo Allah sallallahu alaihi da kansa Allah ya gaya masa cewa baka shiryatar da wanda ka so. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya so mutane da yawa akan su zama sun shirya, sun karɓa addinin musulunci, amma da Allah bai nufe su ba, dole haka ya haƙura. Kaga ashe kenan duk wani malami sai ya sanya wa yani a ransa sanyi da abin nan cewa ba sai lalle kowa ya shirya ba. Saboda kai kawai ka isar da wa'azi, wanda Allah ya so shi da shiriya ya karɓi shiriya, wanda Allah bai so shi da shiriya ba kuma ya tabbata a halin da Allah subhanahu wataala ya so ya tabbata. Wannan na daga cikin kuskuren da yan Boko Haram suka yi, cewa suna so kowa sai ya zama daidai wai a Najeriya, kuma daidai din a irin fahimtar su, wanda fahimtar tasu gurguwar fahimta ce. To kaga sakamakon haka suka zo suka jefa kansu bala'i, suka jefa al'umma cikin bala'i, suka jefa Najeriya gaba ɗaya da yankin Afirka ma gaba ɗaya cikin masifa da bala'i. To sun manta da wannan din shiriyar daga Allah take. To wannan aya kenan kai tsaye tana nuna mana ashe kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiryatar da mutane, Allah ne yake shiryatar da mutane. To a nan malamai suka ce wannan aya kenan ta ci karo da faɗin Allah subhanahu wataala game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle ka ya rasulullah kana shiryatawa ta farki wanda yake madaidaici.
Can Allah ya ce da shi yana shiryatawa zuwa tafarki madaidaici, anan kuma Allah subhanahu wataala ya ce baka shiryatar da wanda ka so. Kaga wancan yaran da Allah su fita, duka suna iza'ajin mutane. Kai, tashi ku fita, tashi ku fita waje. Waccan aya ta ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryatawa zuwa tafarki madaidaici. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake bayani da shi a cikin suratu Shura. Kaga waccan aya ta tabbata mana cewa manzon Allah yana shiriya kenan. Wannan kuma aya ta kore, ta ce kai baka shiryatar da wanda ka so. To anan malamai masana sai suka yi bayani, suka ce bayan manzon Allah baya shiryatarwa ba, manzon Allah shine ma ku mai shiryatarwa. To amma sai dai shiriya din kala biyu ce, an gane ko? Akwai hidayatut tawfiq, akwai kuma hidayatud dilala. Ma'ana akwai shiriya ta dacewa, ka dace kai riko da shiriya, wannan ba wanda yake yi sai Allah. Allah ne yake datar da kowa ya zama shiryayye, kamar yadda Allah ne yake datar da kowa ya zama mai arziki, Allah ne yake datar da kowa ya zama mai lafiya, Allah ne yake datar da kowa ya zama mai kaza. Ma'ana duk wata ni'ima da Allah ya baka, to Allah ne ya datar da kai ka samu wannan ni'imar. To daga cikin ni'imomin da mutum yake samu har da shiriya. To ba wanda yake datar da mutum ya samu shiriya sai Allah. Wannan ita ce hidayatut tawfiq, ma'ana shiriya ta dacewa, ta datarwa, a datar da kai. Akwai kuma shiriya ta nuni, ita ce manzon Allah yake yi, ita ce annabawa suke yi, ita ce malamai suke yi, ita ce kowanne musulmi ma yake yi. Ma'ana a nuna maka tafarki na daidai, a nuna maka kaza kuskure ne da kake yi, abu kaza shine daidai, an shiryatar da kai. Wannan ita ce hidayatud dilala, an gane ko? Shiriya ta nuni, ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya rayuwarsa akan haka ya karar da ita. Shiriya, yana so al'umma su shiriya, yana so kafiran Makka su shiriya, yana son al'umma gaba ɗaya kowa ya shirya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karar da rayuwarsa akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta fadawa cikin haɗarurruka iri-iri. Akan haka ne malamai da yawa suka fada cikin haɗarurruka iri-iri, wanda har ta kai ga sulwantar rayuwarsu ma saboda shiriya ta addilala. To ita wannan shiriya ta addilala, malamai suka ce a dunkule ita ce al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ita ce yin umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Wannan aikin kowa ne, amma a datar da mutum ya riƙi tafarki madaidaici, wannan ba wanda ya sayi sai Allah subhanahu wataala. To wannan shine bayanin da malamai suka yi. Innaka la tahdi ya rasulullah, baka shiryatar da wanda ka so hidayatat tawfiq, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne yake shiryatar da wanda ya ga dama. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine ya san shiryayyin. Allah ka shiryatar da mu, Allah ka sanya mu a cikin bayinsa shiryayyu. Wannan aya duka malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa ta sauka ne akan ammun manzan Allah, mana dan uwan mahaifin manzan Allah shine Abu Talib, shine baban Sayyidina Ali kenan. Wannan aya akan sa ta sauka. Wato Abu Talib ya daga cikin mutanen da suka yi kafala ta manzan Allah, mana suka raini manzan Allah, suka ɗauki gabaran rainan manzan Allah da kulawa da shi da ba shi kariya. Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya rayuwarsa abun koyi ce, koyi na addini, koyi na rayuwa ta duniya. In ka kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ɗauki darussuka masu ɗimbin yawa a rayuwarka, kuma zaka rayu rayuwa cikin aminci, cikin salama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutum ne na daban, mutum ne wanda ya fi kowa daraja. Allah bai yi irinsa a daraja ba, kuma Allah ba zai yi ba, ya rufe ƙofa. Walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, an gama. Ba wani ɗa da za a haifa a nan gaba ya kai manzon Allah daraja, babu shi, babu shi, babu, an gama, an rufe ƙofa, shi kadai ne, ba a yi irinsa ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar duk da haka, haɗuran da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta shiga, da irin tashin hankalin da rayuwar manzon Allah ta shiga, duk duniya ba wanda rayuwarsa ta shiga irin wannan. Allah ya yi masa haka ne, ya masa wannan tsarin na rayuwarsa ta kasance haka don mu ɗauki darasi. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa ne ga Abdullah, Abdullahi ibnu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib babban mutum ne a cikin ƙabilar Qurayshawa, a cikin dangin Banu Hashim. Abdul Muttalib yana da 'ya'ya guda 10, daga cikinsu har da baban manzon Allah shine Abdullah. Daga cikinsu akwai shi Abu Talib, shi ma ɗa ne ga Abdul Muttalib. Saboda haka Abdul Muttalib, saboda haka ya zaɓarwa ɗansa Abdullahi, wanda ya kasance yana daga cikin ‘'ya'yansa da ya fi so, ya zaɓar masa Aminatu bintu Wahab. Ya zaɓar masa Amina bintu Wahab ta zama ita ce matarsa. Saboda haka Abdullahi lokacin yana shekara 25 ya auri babar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu cikinsa, kamar yadda wata riwaya ta faɗa, bai fi da wata 1 ko wata 2 ba, Abdul Muttalib sai ya aiki baban manzan Allah zuwa garin Madina akan ya je ya musu kasuwanci na dabino. Dama shine mu'amalarsa, shi kakan manzan Allah kenan. Da ya aike shi, Abdullahi yana can ya gama kasuwancinsa zai taho, Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Kaga kenan manzala tun yana ciki babansa ya mutu. Kaga tashin hankali na farko kenan, tun kafin ya zo duniya shi babansa ma ya rasu. Wasu malaman suka ce a an haife shi dai bai fi da wata 1 ba mahaifin nasa Allah ya masa rasuwa, shi Abdul Muttalib, shi Abdullahi kenan, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga hadari na farko kenan. Saboda haka aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babansa ma bai gan shi ba. Yin riwaya ta farko cewa da cikin sa ya rasu, riwaya ta biyu kuma bayan wata 1 da haihuwarsa. To kaga dai yana jariri ya rasu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi, babarsa Aminatu sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen kakansa Abdul Muttalib, ta ce ga jikan naka da aka haifa, ɗan wanda ka fi so daga cikin ‘'ya'yanka, Abdullahi. Saboda haka Abdul Muttalib ya riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya farin ciki, ya murna, ya ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar da shi cikin Ka'aba, ya masa addu'a, ya masa addu'a, ya sa masa suna Muhammad, sunan da Laraba ba su taɓa jin irinsa ba tunda suke a duniya, ba su taɓa jin mai irin wannan sunan ba, Muhammad. Allah subhanahu wataala ya kimsa wa Abdul Muttalib ya sa wa manzon Allah suna Muhammad. Ya fito da shi daga ɗakin Ka'aba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana 7 a rayuwarsa, ya masa kaciya. Manzon Allah yana dan kwana 7 aka yi masa kaciya, yana jariri. Shi yasa da yawa yanzu za ku ga wasu suka haifi jaririn su tun yana kwana 7 sai wa yaro kaciya. Saboda wani ya ce wannan ai rashin imani ne, dan jariri bai kai ya kawo ba ya masa kaciya. An gane, amma aka masa an huta, ai sai a renan lokaci ɗaya. To haka aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Muttalib yana son manzon Allah saboda soyayyar baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta tashi ta dawo kansa a wajen kakansa. Kakansa babban mutum ne a Makka, kowa yana girmama shi. Saboda ya kasance in aka shimfiɗa masa tabarma, saboda girmansa da kwarjininsa da irin yadda ake tsaransa, ko yayansa ba sa iya zuwa wajen Abdul Muttalib. Amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya hau kan shimfiɗarsa. Saboda haka su zo za su ɗauke manzon Allah, ya ce a ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, inna li hadha sha'anun azim. Yace wannan yaron akwai wani babban lamari a tare da shi, ku ƙyale shi. Yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Abdul Muttalib haka ya ci gaba da kula da manzon Allah. Babansa to baya nan, kakansa ne yake rainansa. Lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babarsa sai ta fara shayar da shi. Can kuma sai aka miƙa shi zuwa baiwar Abu Lahab, wanda shi ma Abu Lahab amman manzon Allah ne, dan uwan baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi Abu Lahab. Saboda haka akwai baiwarsa ana ce mata Suwaiba, Suwaibatul Aslamiyya, ita ce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na dan wani lokaci bayan babarsa ta shayar da shi. Sai ita ma Suwaibatul Aslamiyya ta shayar da shi na dan wani lokaci. To a lokacin al'adar Larabawa suna ɗaukar ɗansu su kai wata ƙabila a je a shayar da shi a can, a samu wata mata daban ta je ta shayar da shi, ko da ko uwarsa tana nan, kuma ko da nonon uwarsa yana nan lafiya kalau. Wannan al'adar su ce ta Larabawa, kuma wannan sana'a ce suke yi. Har ya kasance Larabawan ƙauye sai su shigo gari, sai su rinka neman ina ne aka haihuwa, su karɓi yaron da za su shayar. To haka ƙabilar Banu Sa'ad suka shigo a garin Makka suna neman yaron shayarwa. Halimatu Sa'adiya sai Allah ya mata gamdakatar, shikenan sai ta fada gidan Abdul Muttalib, sai ya kasance rabanta ya fada kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ta karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tafi can garin su Banu Sa'ad, ta je ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can, har yayi kwari a can, har aka yi hadisatu shaqqi sadr, aka yi wani abu da ya faru na yanka ƙirjin manzon Allah, aka masa operation. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a nan gidanta har yayi wajen shekara 1, shekara 2. Malamai suka ce a shekara ta uku wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da yara, saboda ita Suwaiba sana'a ta ce shayarwa. Saboda haka sai ta rinka shayar da, a lokaci da sai ga yara biyu, yara uku, duk tana shayar da su. An gane ko? Wanda shine yani a Sayyidina Hamza, akwai wata kawar Halima ɗin, ita take shayar da shi. Saboda haka wata ran ta zo wajenta da Hamza yana ɗan ƙarami, yana yaro. Saboda haka sai Halimatu Sadiya ta shayar da Hamza. Kaji ta inna suka yi alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Hamza, Halimatu Sadiya ta shayar da su. Saboda haka suka fito suna yawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawo, kawai yara kawai sai ga wasu mutane sun duro, kawai sun kama manzon Allah, sun kwantar da shi, sun ɗauko wuƙa sun yanka ƙirjinsa. Yaran sai suka firgita, suka yi suka ga suka ce ga Muhammad can an yanka shi.
Ashe mala'iku ne Allah ya aiko su, suka zo da ruwa daga aljanna, suka yanka zuciyar manzon Allah, aka ɗauko ta, aka wanke ta da wannan ruwan, aka cire ƙarya, aka cire hassada, aka cire ha'inci, aka cire munafunci duk da muke da shi, shi da aka cire masa wannan, sallallahu alaihi wasallam. Aka wanke zuciyar kal, suka mayar suka haɗe, shikenan. To daga nan sai Halimatu Sadiya sai fa abin ya bata tsoro, ta ce to yanzu na je na karɓo ɗan mutane ya zo ya mutu a hannuna ko a kashe shi a hannuna, bari je mu yi musu da kayansu. Sai ta ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta dawo da shi wajen kakansa Abdul Muttalib, yana ɗan shekara 3. Bayan albarkatai da ta gani saboda zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ita ce matar da tafi kowa arziki a garinsu, wacce a baya kuma ita ce tafi kowa talauci, amma saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai ta taba albarka yake. Shikenan ta dawo da shi wajen kakansa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya ci gaba da kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 8 sai Allah ya ɗauke Abdul Muttalib. A sorry, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 6, an gane ko? Sai Allah ya ɗauke mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa lokacin yayi kwari, an dawo da shi daga gidan shayarwa, sai ta ce bara ta ɗauke shi ta kai shi danginta su gan shi, saboda tunda aka haife shi ba su gan shi ba. Tana da dangi a garin Madina, saboda shi Abdul Muttalib ya auri wata mata Fatimatu, an gane ko? Yani a Fatima yar garin Madina. Saboda haka sai kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa tana da dangi a garin Madina, tunda dama da haɗin zumunta ne aka yi. Ta ɗauke shi ta kai shi garin Madina wajen ƴan uwansa. Ta dawo, a hanyar ta zo wani waje da ake ce masa Abuwa'i, sai rashin lafiya ya kama ta, anan ta mutu. Babar manzon Allah. Kaga tun yana ciki babansa ya rasu, yana ɗan shekara 6 babarsa ta rasu. To yana ɗan shekara 8 wannan kakan nasa da yake kula da shi, shi ma ya rasu. Kaga ba uwa, ba uba, ba kakan da yake kula da shi. To shi Abdul Muttalib nan kafin ya rasu, da ya ji rashin lafiyar da yake alamar ta rasuwa ce, an gane ko, sai kirawo Abu Talib, ɗan uwan mahaifin manzon Allah kenan. Ya ce duka cikin ‘ya'yana ba wanda zan ɗora masa nauyin kulawa da wannan yara in ba kai ba, saboda haka na gamsu cewa za ka tsaya ka kula da shi, ni wannan rashin lafiya ta mutuwa ce. Abu Talib ya ce ya ɗau amana zai kula da manzon Allah. Saboda haka a wannan rashin lafiyar Abdul Muttalib, shekara manzon Allah yana shekara 8 ya rasu. Kaga cikakken maraya kenan, ba uwa, ba uba, ba kaka, ba komai. Manzon Allah sallallahu yana jariri, Abu Talib wannan ayat ta sauka akan sa, innaka la tahdi man ahbabta. Ya ɗauki manzon Allah ya haɗa shi cikin ‘'ya'yansa. Duk abin da yake wa ‘'ya'yansa ne wa manzon Allah, har yake fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ‘'ya'yansa. Manzon Allah yana ɗan yaro shekara 8 zuwa 9, ya taso maraya, amma duk da haka shi ba mai mutuwar zuciya bane. Yana ɗan wannan yaron haka yake shiga gida gida ya rinka tambayar mutane akwai kiwo, in akwai kiwo a bashi dabbobi ya fita da su bayan gari, ya je ya ɗan yi kiwo, su ci abinci su sha ruwa, ya dawo da su a biya shi. Haka manzo Allah yake, shi ba mai mutuwar zuciya bace, tun yana ɗan shekara 9 haka yake. To ba uwa ba uba, gurin wa zai je ya bashi? Kakan da yake ji da shi ma ya mutu. Kamar irin yadda yara suke yi yanzu, su shiga gida su ce akwai shara, akwai kaza, to shi ma haka yake yi a lokacin. Sai ya shiga gida ya ce akwai kiwo, eh, sai a bashi kiwo, sai ya fita da dabbobi zai dan kiwo, ya dawo da su, abin da ya samu ya ci abinci. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da irin kulawar da Abu Talib din yake bashi, amma ka ga me, baya so ya zama liability, ya zama nauyi. Kallon ala maulahu aina ma yuwajjihu la yati bi khair, ya zama mai matacciyar zuciya. Manzo Allah tun yana dan yaron sa shi mutum ne mai ƙwarin zuciya. Haka ya rinka yi, ya rinka yi. Lokacin da ya shekara 12, shi wannan dan uwan baban nasa Abu Talib dama dan kasuwa ne, yana tafiya daga garin Makka ya tafi garin Sham ya je ya kasuwanci. Sai ga cewa na daga cikin kulawar da zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fara koya masa kasuwanci. Sai ya ɗauki manzon Allah suka tafi Sham. Sun kusa zuwa garin Sham, akwai wani waje da 'yan kasuwan suka je a nan suke sauka, wani gari ana ce masa Basra. Duk 'yan kasuwan suka zo a nan suke sauka. To a garin akwai wani babban masanin littafin Attaura, babban mai ibada, ana ce masa Bahira. Shi wannan Bahira mutum ne wanda duk a area gaba ɗayan san shi da amana da aminci da ilimin sanin littafin Attaura da kuma ibada. 'Yan kasuwa idan suka zo suka zauna a wannan gari, ba ruwansa da su, shi ibadarsa ce a gabansa. Amma lokacin da manzo Allah sallam suka shigo wannan gari da kaka da ɗan uwan babansa Abu Talib, sai ji cewa kai, akwai abin da ya faru a garin nan. Sai tashi ya tafi wajen baki, gurin da baki suke sauka, ya je ya rinka zazzagaya su, ana gaggaisawa, ana gaggaisawa.
Yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kama hannun manzon Allah ya ce: "Haza sayyidul alamin, haza rasulu rabbil alamin, haza yab'athuhu Allah rahmatan lil alamin." Ya kama hannun manzon Allah ya ce: "Wannan shine shugaban mutane na duniya, wannan shine manzo na mutanen duniya gaba ɗaya, wannan shine wanda Allah zai aiko shi don ya zama rahama ga talikai." Ha, sai wannan dan uwan baban nasa Abu Talib ya ce: "Kai, wannan wace irin magana kake yi ne?" Da sauran Qurayshawa da suke a zaune a wajen, dattijai, suka ce: "Wannan wace irin magana kake yi? Me kake nufi?" Sai ya gaya musu, ya ce: "Ai wannan yaron naku zai zama annabi, zai zama manzo nan gaba." Sai suka ce: "Me ka gani?" Ya ce: "Tun da kuka shigo garin nan, na ga duwatsun da suke garin nan da bishiyin da suke garin nan sun faɗi suna sujjada, kuma na san ba wanda ya isa su yi masa wannan in ba annabi ba." Ya ce: "Na san akwai abin da ya faru a garin nan. Da na zo na riƙe hannun wannan yaron ina ɗan dudduba shi," ya ce, "sai na ga hatimin annabta, stamfi na annabta a kafaɗarsa." Ya ce: "Ko ba ku sani ba," ya ce, "amma mu akwai shi a littafinmu, na ga hatimin annabta a kafaɗarsa. To shi yasa na faɗi wannan magana." Saboda haka sai ce da Abu Talib: "Shawarar da nake baka, wannan yaron kar ka ƙarasa da shi garin Sham. Ina jiye masa tsoron Yahudawa da Rumawa, za su iya kashe shi, saboda sun san shi, sun san labarinsa a Taura. In suka gan shi za su kashe shi saboda hassada, saboda ba a cikin su ya zo ba, a cikin Larabawa zai zo. Shawarar da nake baka shine ka mai da shi, ka koma da shi gida, kar ka ƙarasa da shi." Shikenan, Abu Talib ya ɗauki shawarar wannan bawan Allah. Sauran 'yan kasuwa da suka gama siye siyen su, sai ya ba su amanan manzon Allah, ya ce: "Da Allah ku koma mun da shi gida, na ɗauki wannan shawara." Sai ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida. Kaga kulawa ta farko da ya fara ba manzon Allah. Duk wani abu da zai sulwantar da rayuwar manzon Allah, ya tsaya ya kula da shi. Saboda babu irin tsangwamar da kafiran Makka lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi ba sa yi masa. Akwai wani kafiri ana ce masa Abdullahi ibn Zab'ari, ya taɓa zuwa manzo Allah sallallahu yana sallah a gindin Ka'aba, ya je ya ɗauko jini da kashi, ya zo ya sa a fuskar manzo Allah sallallahu ya ɓata masa fuskarsa. Saboda haka manzo Allah ya tashi yana kuka, ya tafi wajen Abu Talib, ya ce: "Kaga abin da suka yi muni, kaga abin da suka yi muni." Ya ce: "Waye ya maka?" Ya ɗauki manzo Allah a bayan dokinsa, ya ce: "Mu je bakin Ka'aba, a nan ne kowa dama yake taruwa, nan ne babban majalisa." Ya ce: "Nuna mun wanda ya maka." Sai nuna Abdullahi ibn Zaba'ani. Dama da suka hango shi a fusace ya taho za su tarwatsa, ya ce: "Wallahi duk wanda ya tashi sai na filla kansa." Saboda ka nuna Abdullahi ibn Zaba'ari, ya ce: "Kai ne kai wa ɗan ɗan uwana wannan?" Ya ce: "To sai na rama masa." Haka ya ɗauko jini shi ma ya zo ya mulke fuskarsa, ya mulke fuskarsa. Ya ce: "Kuma a cikin ku duk wanda ya ƙara taɓa shi a bakin ransa." Kafiran Makka lokacin da manzo Allah sallallahu aka aiko shi a matsayin annabta, annabi, saboda haka sun tsangwami manzon Allah, sun takura masa, sun ta yin mitin akan manzon Allah sallallahu alaihi cewa ya daina abin da yake yi. Saboda haka suka yi shiri, suka taho shi wajen wannan Abu Talib, dan uwan baban manzon Allah din. Suka ce: "Muna baka shawara, kaga kai muna tare da kai, addinin mu ɗaya, amma kaga yanzu wannan yara ya zo da sabon addinin da bamu san da shi ba, ya zo yana zagin allolinmu, yana aibata allolinmu, kuma ya mai da mu wawaye duka, ba mu da hankali, addinin da muke yi ba addini ne na hankali ba. Sannan kuma ya nuna cewa iyayenmu na baya ma da suka gabata su ma batattu ne. Saboda haka abin da muke so da kai, muna baka shawara, saboda haka yana jin maganarka, kai masa faɗa ya daina wannan abun kwata-kwata, saboda wannan abun zai jawo mana masifa a garinmu." Abu Talib ya ba su haƙuri, ya ba su haƙuri, ya ce insha Allah zai masa magana. Saboda haka bai manzon Allah magana ba. Sai ga manzon Allah ya ci gaba da isar da addinin Allah. Suka ƙara yin mitin, aka ƙara shiryo wasu manya-manyan Qurayshawa, suka zo suka ƙara samun ci wannan Abu Talib. A zuwansu na biyu da suka yi, sai suka zo su ne yani su ne masa yani tahdid, suna tsoratar da shi, suna cewa: "Kaga mun zo mun gaya maka abin da yaran nan yake, ka hana shi, ka ki ka hana shi, to wallahi tallahi mu ba za mu yadda ba, za mu ɗau mataki. In kai ba za ka iya hana shi ba, mu ka sallama mana shi, za mu hana shi. Saboda haka in baka hana shi ba a yanzu, to sai dai ɗayan biyu, ko mu Qurayshawa ko ku Banu Hashim." Ma'ana yaƙi zai fara tsakaninsu akan manzon Allah. To a lokacin ne Abu Talib hankalinsa ya tashi, sai ya kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Muhammad, kaga mutanen nan sun matsa, yanzu sun zo sun ce in ban hana ka ba, saboda haka za su sanya yaƙi a tsakaninmu, kuma kaga bai kamata kai ka zama sanadiyar Haddasa yaƙi a tsakani, ma'ana ya faɗi maganganu dai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya lura kamar a lokacin sun karya masa zuciya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fashe da kuka, yace: "Wallahi ya am," yace, "ya dan uwan mahaifina, da za su ɗauko rana su ɗora ta a hannun dama na, su ɗauko wata su ɗora shi a hannun haguna akan in daina wannan isar da saƙon Allah," yace, "wallahi ba zan daina ba har abada." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta kuka, ya juya ya tafi ya bashi. Ya ɗan yi nisa sai ya kirawo shi, yace: "Yabna akhi, ya ɗan uwana," yace, "wallahi la uslimuka li shay'in abadan." Yace: "Ka yi haƙuri, ba na son abin da zai bakanta maka rai. Wallahi ba zan miƙa ka ba, ba zan sallama ka ba ga kowanne abu har abada, har abada." Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa yayi farin ciki, ya rarrashi manzon Allah, ya share masa hawayensa. Kaga kulawa da manzon Allah ko? Suka ci gaba, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da isar da sakonsa. Sai suka ƙara zuwa wajen Abu Talib, suka ƙara shiryo manyan Qurayshawa, suka sami, suka ce: "Abu Talib, mun gaya maka kai fa babban mutum ne, saboda haka yanzu dai abin da muke so da kai." Sai suka zo da wani yaro ana ce masa Umara, wani saurayi ne a garin Makka a lokacin, dan gidan Walidu ibn al-Mughira ne, saurayi ne kyakkyawa. Suka zo suka ce da shi: "To dai yanzu abin da muke so da kai, Abu Talib, shine yanzu ga wannan yaron, ka riƙe shi, ka miƙo mana Muhammadu mu kashe shi kawai. In jin tsoron cewa kar ka rabu da shi, to yanzu ga wani yaron mun baka shi a madadinsa, ka miƙo mana shi mu kashe shi kawai, kowa ya huta. Rajulun bi rajulin," suka ce, "mutum ne da mutum, ai an yi musanya." Sai Abu Talib ya ce: "Amma ba ku da hankali." Ya ce: "Ni in ba ku ɗana ku kashe shi, ku kuma ku bani ɗanku in ciyar da shi, in kula da rayuwarsa." Ya ce: "Amma ba ku da hankali." Ya ce: "Wannan rashin hankali ne, in ba ku ɗana ku kashe shi, ni kuma ku bani naku in kula da shi." Ya ce ta, ya ce abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ya ce abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. A'a, karo na uku ma ba su samu nasara ba. Sai suka ƙara dawowa, aka je aka shiga gidan mitin. Kullum mitin fa suke akan manzan Allah saboda bala'i. Kullum manzan Allah ne tsokane musu ido. Aka zo aka ƙara mitin, aka ce: "To yanzu dai ya za a yi?" Suka ce: "Kawai abin da za a yi shine kawai mu yanke alaka da Banu Hashim gaba ɗaya, ba za mu auren musu ba, ba za mu yi kasuwanci da su ba, ba mu ba su, ko gishiri ba za a sai musu ba. In 'yan kasuwa suka kawo abin kasuwanci garin Makka, ba za mu bar su su siya ba, za mu je mu tare su a bakin hanya mu sai. Sannan ba za mu shiga gidajensu ba, sannan ba za mu yi wa kowa magana daga cikin danginsu ba, sannan ba za mu bar su su yawo a garin Makka ba." Aka ɗauko takarda aka rubuta, wani kafiri ya rubuta takardar. Wannan shine agreement ɗin da suka yi. Suka ɗauki takardar suka makale a jikin Ka'aba. Wannan shine agreement ɗin da aka yi. Saboda haka dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya suka je suka tattaru a iya gurinsu a guri ɗaya, ana ce masa Shi'bu Abi Talib. Suka je suka taru a wani waje tsakanin dutse da dutse, a nan suka taru sai da suka shekara 3 a wannan halin. In ka zo gindin dutsen kana jin kukan ƙananan yara da mata saboda yunwa, saboda kishirwa. Shekara 3 an hana sai musu da komai, sai dai a sace wasu kafiran wanda tausayi yake sa su suke kai musu abinci, sai a sace. Sai da suka shekara 3 a wannan halin. A wannan halin suna cikin wannan tsaron, suna cikin wannan tsaron. Abu Talib kullum zuwa yake ɗauko manzon Allah ya zo ya kwantar da shi a shimfiɗarsa, sai ya sa ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa ya je ya kwanta a shimfiɗar manzon Allah, saboda gudun kada a duro a zo a kashe manzon Allah. Haka ya rinka ba manzon Allah wannan kariya, ya rinka ba manzon Allah wannan kariya. Dare baya iya bacci, abu kaɗan ya je ya duba ya ga ya rayuwar manzon Allah take, shi wannan Abu Talib. To a ƙarshe lokacin da suka cika shekara 3 da Allah ya kawo ƙarshen abun, gara ta je ta cinye takardar gaba ɗaya, duk agreement ɗin da aka yi duk gara ta cinye, sai iya wajen da suka rubuta "Bismika Allahumma". Saboda duk da wannan kafircin fa, in za su rubuta takarda haka suke rubuta "Bismika Allahumma", da sunan ka ya Ubangiji. Sai iya wannan rubutun ne kawai gara bata cinye ba. Sai aka samu wasu kafiran suka ji abin ya dame su, saboda manzon Allah nan dan uwansu ne, danginsu ne. Saboda haka suka yi mitin, suka shirya su biyar, su wannan a Abul Bakhtari, suka shirya da daddare, suka shirya akan cewa kawai wannan yarjejeniyar da aka yi mu je mu warware ta gobe, su biyar. Saboda haka an taru a gindin Ka'aba, suna ta shaye-shayen giyar su, suna ta iskancin su. Sai ɗaya daga cikin su sai zo ya kira ya ce: "Ya ma'asharar Quraysh, ya ku taron Qurayshawa, wannan yarjejeniyar da aka kulla da Banu Hashim na warware ta, daga yau ban yarda da ita ba." Sai wannan ma ya duro Ya zo ya ce ina goyon bayan ka. Kai, wannan abun ba yanzu aka shirya shi ba. Eh, wannan sharrin ba yanzu suka shirya shi ba. To wannan Allah ya kawo warwarewar wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da danginsa Banu Hashim suka fito daga wannan kurkukun da suka sa su tsawon shekara 3. Still dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da isar da saƙon Allah. Suka ci gaba da meeting akan ya za a yi da manzon Allah ne, wai gashi duk abin da suka shirya tsallakewa yake. Sai suka shirya suka ce, ah, to a cikin ƴan uwan babansa akwai wanda baya tare da shi, shine Abu Lahab. Suka ce kawai mu tafi wajen Abu Lahab. Suka kira Abu Lahab, aka zauna, aka famfa shi, aka yi meeting da shi. Dama cikakken makiyin manzon Allah ne shi, dama kowa ya san shi, cikakken makiyin manzon Allah ne. Suka haɗa kai da shi akan yadda za a ringa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi dan uwan manzon Allah ne. Kuma wani hatsari na rayuwar manzon Allah, shi gidansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kewaye yake da gidan kafiran. Saboda shi wani Abu Lahab din da masoyin manzon Allah ne, masoyin manzon Allah ne, saboda baiwarsa ce ma ta shayar da manzon Allah yana yaro, Suwaiba al-Aslamiyya. Saboda tsabar san da yake wa annabi, saboda tsabar san da yake wa annabi, lokacin da manzon Allah ya haifi yarsa Ruqayya da Ummu Kulsum, sai da ya ƙoƙari ya hada aure tsakanin ƴaƴansa da ƴaƴan manzon Allah. Yana da ƴaƴa guda biyu, akwai Utba ibnu Abi Lahab, akwai Utayba ibnu Abi Lahab. Utba ya auri Ruqayya, Utayba ya auri Ummu Kulsum, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabta, sai da isan kutun kutun din da yayi ya raba aura, saboda tsabakin manzon Allah da yake, saboda tsabakin manzon Allah da yake. Abu Lahab suka je suka haɗa kai da shi, suka ci gaba da cutar da manzon Allah. Kuma aka yi rashin sa'a, ita ma matarsa Ummu Jamil, Arwa binta Harb, yar uwar Abu Sufyan, ita ma cikakkiyar makiyar manzon Allah ce. Kuma shi wannan Abu Lahab katangarsa ɗaya da manzon Allah, ga gidan manzon Allah, ga gidan Abu Lahab, katangarsa ɗaya. Irin su Uqbatu ibn Mu'ayth, duk makwabtan manzon Allah ne fa. Irin su wannan Ibn al-Asda, makwabtan manzon Allah ne. Irin su Al-Hakam ibn Abil As, baban Marwan ibn al-Hakam, wanda ya taɓa yin mulki a lokacin daula a Umawiyya, shi ma makwabcin manzon Allah ne. To haka duka makiyan nasa fa suka zagaye shi manzon Allah. Kamar kai yanzu a ce a layin ku gaba ɗaya kowanne gida makiyanka ne, kowanne gida ba sa yin ka, kowa kiyayya yake a kanka, meeting ake akan a gaya za a cutar da kai. To haka manzon Allah fa yake, shi kadai ne. Kaga da ma gidansa kusa da gidan Abubakar ne, kusa da gidan Umar ne, da ya dan samu relax, da ya dan samu relief a zuciyarsa. Amma duka makiyan ne suka kewaye manzon Allah, dan a nuna maka darasi a rayuwar manzon Allah. Ita wannan Ummu Jamil din, Allah ya tsine mata, wa mar'atu hammalatal hatab kenan. Kullun da daddare sai ta ɗauko kaya, sai ta jera daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa inda yake fitowa ya tafi Ka'aba, sai ta jera kaya dan manzon Allah ya taka. Saboda haka sai ta ɗauko kaya sai ta ajiye a bakin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta taɓa shirya wata gada a ƙofar gidan manzon Allah, ta sa aka yi mata rami, aka rufe ramin, wai manzon Allah in ya zo ya rufta a ciki. Makiyar manzon Allah ce ta tashin hankali, sunanta Arwa binta Harb. Saboda haka da ita da babanta, da ita da mijinta Abu Lahab, haka suka ci gaba da adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan yanayi, yana tare da wannan dan uwan babansa Abu Talib, yana kula da shi. Duk wanda zai tsakali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗau mataki a kansa. Haka ya bashi kulawa, matuƙar kulawa, har aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin annabi, yana mai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kulawa. Saboda haka lokacin da ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 9 a matsayin annabi, kawai sai Abu Talib din shi ma ya mutu, ya mutu. To shine wannan ayar take bayani lokacin mutuwar tasa din, shine innaka la tahdi man ahbabta. Saboda lokacin da zai mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajensa, yana laƙana masa kalmar shahada a gefen kunnensa, yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la, yana ta gaya masa. Saboda haka ya ce, yabna akhi, ya dan uwana, me kake buƙata ga mutanenka? Yace so nake su faɗi wata kalma guda ɗaya wacce da wannan kalmar za su shugabanci Larabawan duniya gaba ɗaya, da wannan kalmar za su karɓi jizya akan duk wanda bai shigo wannan addinin ba. Saboda haka Abu Talib ya ce, ya ku Banu Abdi Manaf, ya ku ƴaƴan Abdi Manaf, ku gazgata Muhammadu kuma ku shiga addininsa, za ku rabauta, za ku shirya. Sai ke cewa, ya am, ya dan uwan mahaifina, ya kake kana umarta wasu su imani da ni, kai kuma kaki da ka karɓi wannan kalma? Yace wallahi ka faɗi wannan kalmar, ni kuma da ita zan kafa hujja a gaban Allah, sai ya saka ka aljanna.
Yace qul kalimatan ahajju biha inda Allah yawm al-qiyamah, ka faɗi wannan kalmar, yace wallahi sai na kafa hujja da ita a gaban Allah, ka shiga aljanna. Ya buga, ya buga, ya buga, yace ba zai ba, yace ba zai ba, yace ina tsoron ya mutu ya bar baya da kura da kunya. Yace yanzu in na mutu cewa za a yi ragwanta ce ta sa na imani da kai, saboda haka ni kuma in mutu in ban muku wannan maganar a rinka aibata ku da ita cewa ai baban na kuma ragwanta ce ta sa ya imani. Yace dinul ashiya, addinin tsofaffi ne, addinin tsofaffi ne. Abu Jahal yana kusa da shi, tsinanne, yana ƙara zuga, yana cewa a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kai zaka kyamaci addinin Abdul Muttalib? Haka zaka kyamaci addinin Abdul Muttalib ko ka kama addinin yara ko? Manzo Allah yana gaya masa abu, shi kuma Abu Jahl yana warwarewa. Abu Talib yana cewa dinul ashyakh, dinul ashyakh, addinin dattijai ne. Shine a lokacin yake faɗin wasu baitoci na waƙa, yake cewa walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin, yace na sani cewa addinin Annabi Muhammad min khairi adyanil bariyati dina, shine mafi alkhairin addinai a duniya. Yace ya yadda ya san wannan. Yace amma laulal malama, da ba dan zargi ba, au hizara masabba, ko kuma gudun zagi, yace lawajadtani samhan bidhaka yaqina, yace wallahi da ka same ni mai cikakken imani da wannan addinin naka, amma kawai gudun in mutu in bar baya da kunya. Kaji fa, wai kada a rinka cewa wai da ƴaƴansa, ai baban kuma abun kunya yi, tsoro ne yasa. Saboda kawai a haɗa a jahannama in dai ba tsoro ba. To shi yana gudun wannan tsoron. Yace wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim, yace na rantsi da Allah ba za su taɓa isuwa zuwa gare ka ba Muhammadu. Yace hatta uwassada fi turabi dafina, har abin ne ni a ƙarƙashin ƙasa, yace wallahi ba za su iya cin maka ba. Yace fasda bi amrika, ka ci gaba da umarninka kawai, ma alayka ghadaba, yace baka da wata matsala, ka ci gaba. Yace kuma ka yi bushara, ka sanya farin ciki a cikin zuciyarka, Allah subhanahu wataala zai taimake ka. Manzo Allah yana gaya masa, yana cewa da shi qul la ilaha illa Allah kalimatun ahajju biha inda Allah yawm al-qiyamah. Amma ƙarshe ina, manzo Allah ya buga, ya buga, dole haka ya cika, yace dinul ashiya, addinin tsofaffi ne. Manzon Allah yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, yana zubar da hawaye. Ya so a ce ya musulunta saboda irin kulawar da ya bashi. Haka ya mutu lokacin manzon Allah yana shekara 9 a matsayin annabi. Saboda haka daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija da take taimaka masa, bayan wata 2 ita ma ta mutu. Kaga duk mataimakan sun mutu. Haka ya taso ba uwa ba uba, kakan ya mutu daga baya, wanda aka bashi kulawar shi ma ya zo ya mutu. Nana Khadija wacce take da kuɗi, take amfani da kuɗinta take taimaka masa, ita ma ta zo ta mutu. To fa daga lokacin kafiran Makka suka ƙara tsananta adawarsu da manzon Allah. Ya kasance wanda bai isa ya taɓa manzon Allah ba sai ya je ya taɓa shi. Manzon Allah ya rasa yadda zai yi. Saboda haka kawai sai yanke shawara akan ya gudu garin Ta'if, wani gari ne kusa da Makka, ya gudu can ko zai dan samu mataimaka. Yana zuwa garin Ta'if yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, kawai suka sa ƙananan yara da mahaukata suka rinka jifansa, suka rarako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa jina-jina har suka balla masa haƙuri. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu mummuna addu'a ba, yace ya Allah, ba su san ni bane, Allah ka yafe musu, wala Allah a cikin tsatsan su za a samu wanda zai imani da ni. Saboda tausayi na manzon Allah. Haka ya dawo daga garin Ta'if, ya rasa mafita, ya rasa yadda zai yi. Aka ci gaba da muzanta su da wulaƙanta su a garin Makka, da wulaƙanta da azabtar da duk wanda suka yi imani da shi. Saboda haka sai ya kira sahabbansa yace abin da nake baku shawara, a Ethiopia, Habasha kenan, akwai wani sarki Najashi. Na samu labarin cewa shi sarki ne wanda baya barin ai zalunci a ƙasarsa, saboda ku gudu can. Saboda tsananin yayi tsanani, dole ya nemo al'ummarsa mafita. Haka shugaba yake. Shugaba in ya tsanani ya tsanani, shi al'ummarsa ce a gabansa. To manzo Allah haka yake. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya tura mutane garin Habasha wajen Najashi, arne ne fa. Ya je, suka je suka zauna a garin su. Kafiran Maka suka rubuta wasiƙa wajen Najashi cewa ai mutanen su ne sun gudu, saboda haka masu laifi ne, su dawo da shi. Saboda haka ya dawo da su. Najashi ya ce a sai na kira su. Aka kirawo su, irin su Ja'far ibn Abi Talib har da shi a lokacin.
Saboda kai ce ya aka yi, me labarin ku ne? Suka bashi labari tun daga farko har ƙarshe. Ya ce wannan annabin akwai shi a cikin Linjila. Ya ce menene saƙon da ya zo da shi? Saboda haka sai suka karanta masa Suratu Maryam. Suna karanta masa Suratu Maryam, ya rinka zubar da hawaye. Ya ce wallahi ba daɗi ba ƙari, kamar yadda yake a cikin Injila haka yake. Ya ce saboda haka na ba ku aminci a ƙasata, ba uban da ya isa ya taɓa ku, kuma zan miƙa ku ba. Saboda haka haka nan suka zauna a garin Habasha. Kaga manzo Allah ya dan samu sassauci saboda ya dan rage mutanen, an tura su ta. Sannan kuma sai ya ƙara shawara, saboda mutanen garin Madina suna shigowa garin Makka aikin hajji a lokacin. Saboda haka sai suka yi bai'atul Aqaba, an gane ko? Suka yi mubaya'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya samu damar ƙara tura wasu sahabbansa can. Sai ya ɗan rinka ragewa, a ɗan tura wayannan, a ɗan tura wayannan, a ɗan haka dai har yana tuttura mutanensa. Ya kasance gaba ɗaya duk wanda suka yi imani da shi ya kwashe su, wasu yayi Madina da su, wasu kuma yayi Habasha da su. Kaga shugaba kenan, haka shugaba yake. Shi fa ya zauna a cikin bala'in, shi a cikin masifar yake, amma mutanensa duk ya tseratar da su. Sai da bala'i ya bala'i, a ƙarshe sai da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar, sannan suka shirya suka hijira suka fita. To wannan shine manzon Allah, kuma wannan shine Abu Talib. Yanzu na yi imani wannan ɗan tarihin da na bamu, kai kanka in aka ce a sa Abu Talib a wutar jahannama ba za ka ji daɗi ba, saboda tausayi, saboda tausayi, saboda tausayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi, ya ce to yanzu ya Rasulullah, taimakon da Abu Talib ya maka zai masa amfani a lahira? Yace ƙwarai ma kuwa. Yace zai masa amfani. Yace ai da ba dan ni ba yana can ƙarƙashin wutar jahannama. Yace amma albarkaci na Allah subhanahu wataala ba zai sa mala'iku su sa masa mari ba a jahannama, irin wannan marin da ake daure, sun mafi silsilatin zar'uha 70 zira'an nan, shi ba za a masa wannan ba. Sannan kuma albarkaci na Allah ba zai hada shi tare da shaidanu a wutar jahannama ba. Yace abinda Allah subhanahu wataala zai masa, Allah zai fito da shi baki bakin wutar jahannama, sannan kuma za a yi masa takalmi na wutar jahannama kamar slippers, shine zai rinka sawa a wutar jahannama, kamar yadda yan prison suke sa uniform, to wannan shine kamar uniform ɗinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta za ta kasance zuwa idan sawunsa, amma raɗaɗin wutar jahannaman tun daga ƙarƙa bayyana a gare shi cewa su ɗin 'yan jahannama ne. Bai dace ga wani musulmi ko wani mumini ba ya nema wa mushriki gafara bayan ya san cewa 'yan wutan jahannama ne, tunda ba su mutu da kalmar la ilaha illallah. Kaga wannan aya ta rufe ƙofa, ta rufe ƙofa. Haka manzo Allah ya ringa faɗa, ya ce wallahi sai na ta nema maka gafara sai dan Allah ya hana ni. Tunda Allah ya saukar da wannan aya, sai manzo Allah ya shiru da bakinsa. Haka gababan Annabi Ibrahim Azara, shi ma da ya buga ya buga ya karɓi imanin, ya ki karɓar imani, sai ce sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiyan, Allah subhanahu wataala masoyina ne, zai karɓa. Kaga ubansa saboda yayi wa'azin, yayi wa'azin yaki, ya ce amma duk da haka zai rinka yi masa gafara. Saboda ai ba daɗi malam a ce mahaifinka, kai kana aljanna, mahaifinka yana jahannama, ba daɗi. Dan dai kawai abin da Allah ya kaddara ne, ba yadda ka iya, ba yadda za ka yi. Kai kana aljanna, ɗanka yana wutar jahannama, ba ka ji daɗi ba. Allah, ba ka ji daɗi ba. To ni wallahi in muka je lahira Allah ya tambaye mu sa Abu Talib ina za a yi da su, zan ce ya Allah kai su aljanna saboda manzon Allah. Kuma Allah ya sa Allah ya ba mu wannan damar. Wallahi in Allah ya ba mu wannan damar, ni dai haka zan faɗa. Allah saboda kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shiryata da wanda ya so. Saboda haka duka mu muna daga cikin mashi'ar Allah din. Allah ya so mu shirya, mun karɓi shirya. Yanzu kai a danginku ba za ka tuno arne ba, ba za ka tuno wani mutum arne a danginku ba. Ya kamata ka gode wa Allah. Da babanka da baban babanka da kakanka da kakan kakanka duka musulmai ne. Babanka da ita da danginsu gaba ɗaya duk musulmai ne, ba za ka tuno wani arne a ciki ba. Ai ya kamata mu gode wa Allah, ya kamata mu jinjina wannan kalmar. Amma hakan abin takaici, in mutum ya tafi kudu kunya yake ji a cewa shi musulmi ne. Wallahi Allah, haka mutanen mu suke. Mutum kunya yake wa cewa shi musulmi ne, saboda lalacewa, saboda mutuwar zuciya, saboda bai san darajar kalmar ba. Allah, wannan rashin sanin darajar kalmar la ilaha illallah har mutum zai wannan ɗinta. In har arna za su rinka kafafa da arnancin su, to kai ya kamata kai kafafa da musuluncinka. Sai da diyan da za a yi, ni musulmi ne dan ubanku, sai dai ku mutu, duk yadda za a yi. Allah, haka ya kamata.
Amma ga mutane, wani mutum ya je yana wani jajja da baya, yana wani nokewa, wai ka a gane wai shi musulmi ne. Saboda haka ya je askin arna, askin yan iska, ya yi irin shigar yan iskan, kawai shikenan a saje. Saboda haka kada wai, to me ake ce musu wannan yan iskan na Lagos, area boys ko? Saboda kada su kawo raraka a ganka cewa kai musulmi ne, su kashe ka. To su kashe ka mana, sai me? Ka gani? To saboda haka wallahi wannan kalma ce mai kima. Duk yadda muka shiga mu riƙe ta. Duk yadda ka shiga ka ce kai musulmi ne, sai dai in sama da ƙasa za ta haɗe, kai musulmi ne, ka faɗa, ka nuna. In lokacin sallah yayi, ka tashi ka je kai sallah. Duk abin da Allah ya hana, ka ce kai baka sha. In aka kawo giya a teburi, aka kawo naman alade, ka ce wannan duk bana ci. Saboda me? I'm a Muslim, ni musulmi ne, bana ci. To nan za ka yi kima, nan za ka yi daraja. Amma idan musulmi ya zama mai raunin zuciya, in ya shiga cikin arna yana jin cewa shi abin kunya ne ya ce shi musulmi ne, wallahi daga nan ya lalace, wallahi daga nan ya tashi a aiki. Kimar da yake buƙata din ba zai taɓa samun ta ba, sai dai kaskanci da wulakanci har abada. Allah ya samu dace. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da kalmar la ilaha illallah. Na mu ci gaba, malam.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Na.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakin aktharahum la ya'lamun. Wannan aya tana bayani ne kuma akan kafiran Makka. Sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ba yadda za su yi, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka. Suka ce su fa tsoron da suke ji, in suka yi imani da shi za a rinƙa musu ɗauki ɗaiɗai a garinsu. Menene za a rinƙa musu ɗauki ɗaiɗai? Idan sauran Larabawa suka ji cewa sun yi imani da shi, za su taru su zo su yaƙe su. Saboda haka a karkashe su, saboda yanzu sun yi mubaya'a da manzon Allah. Wai shine abin da zai hana su su yi imani. Amma wannan kalmar fa ƙarya ce fa, ba yau ba gaskiya ba ce. Eh, ƙarya suke a zuciyarsa, sun faɗi wannan ne kawai idan manzon Allah ya yarda da su. Suka ce wa qalu, suka ce inna tabi'il huda ma'aka, in muka bi shari'a tare da kai, nutakhattaf min ardina, za a rinƙa mana ɗauki ɗaiɗai, a zo ana karkashe mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce a'a, to su da za su faɗi wannan magana, awalam numakkin lahum haraman aminan, Allah ya ce ba mu tabbatar musu da harami ba, ɗakin Allah mai alfarma, gari mai alfarma wanda yake amintacce, wanda duk wanda ya shige shi amintacce ne, wa man dakhalahu kana aminan. Allah ya ce ba su ga wannan kuma ba yau da muke musu ba. Akwai wani shege da ya isa ije Yahuda garin Makka da yaƙi in ba da izinin Allah ba? Abarhata ya aka yi da shi da ini fi ɗakin Ka'aba zai rushe, mai Allah ya masa? Sai Allah ya turo masa tsuntsaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. To Allah ya tabbatar musu da wannan gari amintacce, garin da ba a iya huda shi, sannan kuma su rinka wani tsoron wai za a zo a yi musu ɗauki ɗaiɗai. Ai sun san da wannan, sun san gari ne mai aminci. Saboda haka wannan kalmar da suke faɗa kawai suna faɗa ne dan kada su imani da kai ya Rasulullah. Sannan bayan nan ga arzikin da Allah ya ba su, yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in, ana kawo musu 'ya'yan itatuwa na kowanne abu, inji Allah. Gari ne ba garin noma ba, amma duk wani ɗan itace da kake buƙata a duniya akwai shi a Makka, akwai shi a Makka. Zaka same shi ya mafi na ƙasar ka kai da kake nomawa din, ya fi naka kyau. Ai kuna gani a social media irin kankanan su irin tamu ce? Wata kankana ba ta yi zuroriya irin wannan ba, kuma gaba ɗayanta duk zaƙi ne da ita. Mu a nan ina muke da irin wannan kankanan ma? To duk wani ɗan itace mai daraja kai musu ake. Allah ya ce ba sa ganin wannan arzikin da Allah ya ba su, yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce arziki ne daga gare mu. In ka je garin sai ka ci abin da baka taɓa ci ba a duniya. Duk binninka, duk wayewarka, ko daga wacce ƙasa ka zo ka je maka yi ka ci abin da baka taɓa ci ba. Komai kai musu ake. Allah ya ce ba sa ganin ga wannan arzikin da Allah ya musu, ga kuma wannan amincin da Allah ya ba su. Allah ya haramta garin a ci shi da yaƙi, sannan kuma su ce wai in suka imani da kai za a zo a riƙe musu ɗauki ɗaiɗai. Allah ya ce walakin aktharahum la ya'lamun, mafiya yawan su ba su sani ba ne, ba san irin wannan alfarmar da Allah subhanahu wataala ya ba su ba.
Allah subhanahu wataala ya ce mafiya yawan su san wannan alfarmar da Allah subhanahu wataala ya musu ba ne. Saboda haka garin Makka Allah subhanahu wataala ya haramta ta. Kai, ba ma ka shiga garin wai da yaƙi ba. Allah cewa yi wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda yayi niyyar wani abu mummuna ga garin, Allah ya ce sai mun dandana masa azaba. Kawai ka nufi garin Makka da wani mummuna, Allah ya ce sai maka azaba. Saboda haka gari ne amintacce, gari ne amintacce. So kaga wannan da'awa da kafiran Makka suke akan kin yin imani, wannan hujja da suke kafa hujja ce ta ƙarya. Kawai ba sa son su imani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. An nuna mun lokaci yayi, anan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe sai mu dora inda muka tsaya. Abinda muke fata, Allah subhanahu wataala ya taimaka mana dai kafin mu rufe karatun mu iya karasawa ƙarshen sura, tunda na ga sauran ayoyin kaɗan ne. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na a lokaci yayi, Alaji. Allah ya saka alkhairi ya Alhaji. Yanzu kaga Alhaji, da inda ce kafar ka lafiya lau take, sai in baka kujera kawai. Eh, abinda za a yi kenan, amma nema uzuri saboda kafar ba lafiya. Alhamdulillah, Allah ya samu dace, Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. Allah, muna roƙonka dukkanin alkhairi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, ka sada mu da shi. Muna neman tsarinka da dukkanin sharri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarinka, Allah subhanahu wataala ka kare mu. Wannan ibada da muke ta azumi, Allah ka karɓa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka yi mana albarka, Allah ka wa iyalanmu albarka, Allah ka wa yaranmu albarka, Allah ka yi wa al'ummar musulmai gaba ɗaya albarka. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, dukkanin wanda ya halarci wannan waje, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Kowa akwai abin da yake damunsa a cikin zuciyarsa. Allah, muna tawassuli da wannan zama da muke, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Iyayenmu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Malamanmu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Dukkanin masoyanmu da ƴan uwanmu, Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi, ka musu sakayya ta alkhairi. Kasar mu Najeriya, Allah ka mata albarka, Allah ka kare mana albarka a wannan ƙasa tamu, Allah ka ƙara amintar da mu. Ƴan uwanmu da ake kidnapping ɗinsu, ake sace su, sai sun ba da kuɗi sannan su fanci kansu, Allah ka kawo musu aminci, Allah ka kawo musu ɗauki. Dukkanin inda musulmi suke a kowace ƙasa suke fama da barazana ta rashin kwanciyar hankali, Allah ka amintar da su. Allah, mu kuma ka dawo mana da amincin namu, Allah ka dawo mana da amincin namu. Tsanani da ake ciki a wannan ƙasa na talauci da fatara da kaka na kayi, ya Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka ciyar da bayinka, Allah ka shayar da bayinka, Allah ka tufatar da mu. Ya Allah, dukkanin tsananin da za a yi, Allah kar ka hana mu abin da za mu ci na halal, abin da za mu sanya na halal, abin da za mu shiga na halal. Allah ka azurta mu. Allah, arzikin naka ne, a hannunka yake, ba a hannun kowa yake ba. Allah ka ba bayinka musulmi. Allah, kowa ka sassauta masa rayuwa. Allah ka sassauta mana rayuwa. Allah ka biya bukatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.